Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako ku ji Alhaji Aminu Ado Bayero ya dakatar da wani shiri na haye-haye da ake yi lokacin bukukuwan sallah a shekarar 2025. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Mai martaba Sarkin Kano na 15, Alhaji Aminu Ado Bayero, ya bayar da umarnin dakatar da hawan sallah. Wannan matakin na zuwa ne sakamakon tattaunawa da hukumomin tsaro da kuma duba halin da ake ciki a jihar Kano da ƙasa baki ɗaya. Legit ta gano bayanin na Alhaji Aminu Ado Bayero ne yayin bayanin ne a cikin wani sako da ya sa shafin masarautar Kano ta wallafa a shafin ta na X. Sakataren majalisar masarautar Kano ɓangaren Aminu Ado Bayero, Awwalu Abbas Sanusi, ya fitar da sanarwar kan dakatar da hawan sallan a Kano. A cewar sanarwar, mai martaba Aminu Ado ya ɗauki matakin ne domin tabbatar da zaman lafiya da gujewa duk wata barazana ga jama'a a jihar Kano baki ɗaya. Masarautar ta ce duba da yadda al'amura ke tafiya da haɗari ya jawo mutuwar 'yan wasan Kano da shawarwarin hukumomin tsaro, an ga dacewar dakatar da hawan sallar a bana. Fadar masarautar ta bayyana cewa ana buƙatar jama'a su rungumi zaman lafiya da biyayya ga duka ga doka fiye da komai. Sanarwar ta ce doka da oda sun fi muhimmanci a hali yanzu fiye da al'adar haye-haye da aka yi a lokacin bukukuwa. Mai martaba Aminu Ado Bayero ya ce yana da kyau a kauce duk wani abu da zai iya kawo rashin zaman lafiya ko tayar da hankali. Mai martaban ya buƙaci iyaye da su kula da iyayensu, su guji shiga duk wata harka da zai iya janyo fitina da tayar da hankali. A cewar masarautar, doka da oda na cikin abubuwa da suka fi muhimmanci a rayuwar al'umma, don haka ne sarki ya buƙaci a dakatar da haye-haye har zuwa wani lokaci da za a ga dacewa. A ƙarshe, Aminu Ado Bayero ya yi kira ga ɗaukacin al'umma da su ci gaba da addu'a da godiya ga Allah, musamman lura da nasarori da ci gaba da ake samu. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta sake jaddada haramcin gudanar da hawan sallah a faɗin jihar yayin bukukuwan babbar sallah saboda dalilin tsaro. Rundunar ta sake haramta hawan sallah ne a wata sanarwa da haɗin gwiwar hukumomin tsaro da aka fitar a yau Talata a birnin Kano. Daily Trust ta rawaito cewa waɗannan sanarwar ta fito ne awanni kaɗan bayan masarautar Kano ta fitar da katin gayyatar hakimai da masu dawaki zuwa hawan sallah na shekara da shekara. Masarautar ta gayyaci sarakuna da hakimai su shigo Kano tare da dawakansu domin fara shirin hawan sallah a ranar Laraba 4 ga watan Yuni na 2025, wadda ya zo daidai ga ranar 8 watan Zulhijja na shekarar 1446 bayan hijira. A cikin wata sanarwa, rundunar 'yan sanda ta taya musulmi da mazaunan jihar Kano murnar zagayowar babbar sallah tare da kira da kiyaye doka da oda. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.